Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kai tsaye za mu tattauna da mai gayya mai aiki wanda da kun gaishi aikin kun san yi za a yi. Ciyaman Alhaji Aminu na ɗan auta, alhajin ƙungiyoyin dambe. Muna ma barka da shigowa wannan hili.
Yawwa Alrama, suna muku fatan alkhairi.
Ciyaman, mutane sun ji kwana biyu baka fito kai magana ba, duba da yanayi na azumi da ake ciki. To yau gashi Allah ya kawo mu dai, in Allah ya sa ana sa ran gobe ko jibi za a yi sallah. Mutane da dama suna kiran mu waya tambayar jinya damben sallah za ta kama a jihar Katsina. Muka yi alƙawarin cewa ba za mu ci ma tuwo ba, za mu yi wannan abin gaba, za mu zo mu haɗa ka da su su ji daga bakinka.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. To ya Alrama, abin da yake ƙasa ai ko kai ka ba da report a Katsina ba kai laifi ba.
Gaskiya ne, amma dai ka san Yawwa, ta
waƙa bakin mai ita. To alhamdulillah, gaskiya muna yi ma Allah godiya da ya ara mana lokaci cikin lokutan shi muka yi ibada lafiya muka gama lafiya. Ko in ce muka kawo gab da gama wannan ibada na wannan wata mai albarka. Gaskiya ka san normally ne ana azumi, to ban cika hitowa na yi wani magana duk wani abu wanda ya danganci da abun duniya ba.
Gaskiya ne.
Saboda ka san Allah ba zai ara maka lokaci ba cikin lokutan sa wata 11 kana abin da ka ga dama, sai ɗan kwana 30 ba za ka zo ka ba ibada ka ƙarfi ba. To na gode ma Allah, duba da ita ma magana da zan yi hada kamar ku ɗan jarida da kuka ta fitin fureja, jama'a na cewa kwana biyu ba su ji mu ba. Shin muna ma nan muna cikin ƙoshin lafiya? Kowa ya to ya yi magana, mu ba mu yi ba. Gaskiya alhamdulillah, gaskiya ku kam, amma muna cikin ƙoshin lafiya, lafiya lau, kuma dambe a Katsina sai dai abin da ya gaba. Dan gaskiya ga irin rawar da muke tunanin za mu taka a wannan shekara sabuwa da Allah ya kawo mu, to ta fi duk abubuwan da muka yi baya cikin iyawa Allah.
Gaskiya ne. To ciyaman, kafin nan zan so ka gaya wa masu kallo wace irin gagarumar dambe ka haɗa masu ta sallah.
Kai, akwai dambaye ba. Dan na da san sai dai in haɗo so ba zan iya faɗi ba wallahi.
Gaskiya ne.
Duba da 'yan damben da ke gare mu a ƙasa. Na da san in Allah ya kai mu gobe aka yi sallah. In ma gobe aka yi sallah ko jibi, saboda ana ci an ga wata dai ba mu samu specifically time ba. Kuma kamar damben sallah da za mu kawo, insha Allah za mu yi dambe tsakanin Bahagon da 'yar mage da shi da Bahagon Hayan Tarasa. Kaga dambe ne wannan wanda duniya tana so.
Gaskiya ne.
Ko za mu yi shi da Silaka da Bahagon Yahaya. Kaga ingantaccen dambe ne.
Gaskiya ne.
Za a yi dambe da ba Abdullahi ya gyaɗa shagon Bahagon 'yan sanda da shi da 'yar mage. Kaga dambe ne wanda duniya tana son damben nan. Sannan Junior Ramadan da Buhari shagon ya loda su. Saboda shi Junior Ramadan dama ya ce idan shi idan Buhari ba. Tunda Buhari ya kashe Ramadan, to ba za a yi mai kyau ba.
Wai fansar da Bahagon Ramadan ya ɗauka bai yarda da ita ba.
Bai yarda da ita ba, ya ce tashi yake so. To in Allah ya so in gobe aka yi sallah za a yi wannan dambe a gobe.
To
In ma jibi aka yi sallah za a yi wannan dambe a jibi.
Akwai yara matasa waɗanda ke tasowa, wani wasa ka shirya masu ma ranar sallah domin ganin ka burge 'yan
Alhamdulillah, akwai wasan da muka shirya tsakanin ɗan gosha da Bahagon Sha'aike. Akwai wasan da muke so za mu sa tsakanin ɗan Bahagon Bahagon Autan Mamman da shi da nawa gina Bahagon Shagon Mada. So akwai da da muka shirya tsakanin Iya Lili da shi da Shaƙe. Wannan nan bane an saba.
Da wanda ake biyan 'yan kallo dama.
Yawwa, wanda ake biyan 'yan kallo. Sannan za a yi da tsakanin Inuwa da shi da Dogon Isa.
Shagon Ali mai maciji kenan.
Yawwa, shagon Ali mai maciji. Sannan kuma muna da wanda za mu shirya kashe tsakanin Dogon Messi da shi da Dogon Bahagon Zayyanu. Tunda already sannan akwai Autan Kudawa, shi ma muna da kwantar da shi, mun tura masa kuɗin shi yana kan hanya. Shi ma insha Allah in ya iso za mu haɗa shi da Dogon Sarƙa.
Wannan su ne gagarumin wasannin da ka haɗa a wasan sallah kenan.
Su ne gagarumin wasan da muka haɗa.
Ba ci gaba.
To ka san ku kuka tafi tumfureja mu hito. Alhamdulillah. Yan dambe da ke ga muke da su a ƙasa ba kaɗan ba ne gaskiya. Su kansu yan damben sai sun ɗan yi haƙuri, kada kowa ya ci a lokaci ɗaya ke so ya yi wasa.
Gaskiya.
Amma dai kamar yadda na yi magana, in Allah ya so da za mu yi ƙoƙari daga nan zuwa babbar sallah mu ga mun kashe masa kamar naira miliyan 15.
Gaskiya ne.
Ita miliyan 15 ɗin da muke so mu kasa 15 miliyan, ba wai za mu ɗauke ta mace ba ne su ta yi su ta yi har wani ya zo ya yi final. Yau da wani da wani za mu iya sa 200,000, da wani da wani za mu iya sa 300, da wani da wani za mu sa 200, da wani da wani za mu iya sa 500, da wani da wani za mu iya sa 100.
Kaga idan ka auna 200 in kai sau biyar an ciwon miliyan.
A taƙaice dai wannan damben miliyan 15 da ake cewa ba wai za a yi ta ba ne ga baki ɗaya. Za ka yi ta ne yau ka sama wannan, yau ka sama wancan, gobe ka sama wancan.
Haka za mu rarraba kowa ɗan tsintsin.
Kowa ya samu.
A ɗan tsintsin kaya ya samu wani abu. Saboda in aka ce a zo a yi ɗin, a yi ta yin hakan, za ga wani bai zo, in aka buge shi ma tashin farko ba zai samu komai ba. Amma in sun zo suna ta bugawa ne, wani da wani kayi damban 200 an kashe ka, za ka samu 80,000 ko 70,000, kaga ya fi. Kuma a ta in kana yanayin mai da hankalinka, kaga in kai ka fi kowa ƙoƙari, akalla za ka ci akalla miliyan 8 ɗinka ko 7 in kai ta bi wasan sallah.
An wannan Ciyama, akwai dambe da aka buga wadda Bahagon Alkansila ya ci ta sarauta sarkin damben jihar Katsina. Yaya batunta ita kuma?
To alhamdulillah, sarkin dambe insha Allahu shi zai zo bayan sallah da kwana 2. Ka san ya riga ya yi aure. Kuma auren da ya yi wannan shine sallar shi na farko da auren. Saboda auren sa azumi na so ran sati 2. Ya kira ne ce zai taso, ni ce a tsaya ya yi sallah a cikin iyalan shi. Saboda ya san cewa ya girma yanzu, ba yaro ba ne shi. In Allah ya su ma 2 ga sallah, da shi da Bahagon Jamilin Bangi da mai ƙarfin taya za su taho. Sannan kuma Allah so ya yarda, a inda muka zo muka yi damben sallah, zarfi zai dawo da takobi. Kuma kamar da ka sani, mutum 24 su ne za su nemi wannan takobin da naira miliyan 2.
Gaskiya ne.
Amma in Allah da bana za mu mai da shi damben naira miliyan 3.
Na miliyan 3.
Yawa, da takobi ba. Shi ne za mu
Shi sarki, wannan dambe za a yi mai adadi ne iya daidai ƙarfi da ƙarfi ne, koko za a yi shi ne kawai kara zubi?
Gaskiya mu ka san adadi muke, daidai ƙarfi da ƙarfi.
Ƙarfi da ƙarfi.
Ƙarfi da ƙarfi ne. Amma in wanda ƙarfinsa bai kai ba ce zai iya, ba za mu ce ba zai yi ba. Ka san mu in za mu yi damben mu muna zama da supporters. Ɓangaren kudu, arewa, gurma da kowa zai ba da ɗan dambe huɗu huɗu. Saboda ka san yadda abu ya zo ana tafiya a zamanance. Wani ɗan damben kai ne zaka ɗauko shi. Amma daga ta ƙungiyar 'yan kallon suna ƙorafi, ai mu da wani aka sa da mu ne za mu ci.
Gaskiya ne.
To su ne za mu zo mu zauna da wa'annan iyayen gidan 'yan dambe kamar yadda muka zauna a nan Katsina namu. To za mu zauna da su. Ɓangaren kudu, arewa, gurma da kowa ma zai tafi tun daga matakin jiha har mataki na national. Za je ga manyan 'yan kallon su hiddo 'yan wasan. Sai dai abu ɗaya da nake yi ba zan canza ba, in na ba da time, in lokaci ya cika ba ku ba da ba, zan sa wanda nake so.
Gaskiya ne.
Insha Allah sarki zai dawo da takobi, kuma za a zo a nemi a ga wanda Allah zai bawa.
To sarki, akwai wata magana da ta ci mai 'yan kallon jihar Katsina tuwo a ƙwarya, wadda ta fito ina ga tsakanin shekaran jiya da jiya, na cewa wai 'yan kallo suna hana dambe a jihar Katsina. Me za ka ce akan wannan magana, akan wanda ya fito yi wannan magana?
To wallahi ka san ni wannan magana ban ma san da ita ba. Ban kuma ganta ba.
Gaskiya ne.
Ni ai ni nake da gidan dambe.
Gaskiya ne.
Kuma turare ko ya ƙiya uwa ta kwalba.
Tabbas.
Ni ba ɗan kallon da zai hana mun dambe ba.
Gaskiya ne.
Ba a ma taɓa ba. A daina Katsina wani ɗan kallo ce zai hana dambe. Sai dai da wanda ya hana damben da ɗan damben na kwamace in haƙura da su. Kowaye mutum. Aka dai zo za a biya wa jama'a buƙata, wani ya ce ba a dambe. A to ba kun gani ba, akwai wanda ya hana damben tun daga ranar shekara 2 ka kagarin a gidan damben.
A'a.
Ni ai ba a mun haka.
Gaskiya ne.
Duk ɗan damben da ma yadda wani ya hana shi dambe, to in Allah da shi da wanda ya hana shi duka zan kore su gidan dambe.
Gaskiya ne. To sarki, a ƙarshe akwai yara matasa waɗanda ke tasowa ƙanana, wani shiri kai masu?
To alhamdulillah, ka kama su ɗan yalo, ɗan yalon Alasan, duk a nan suka yi azumi suka yi sallah. Akwai su skeli bago yan mage, akwai su ɗan bago Ramadan ƙarami, daman namu ne ɗan nan jihar Katsina, ɗan ɗaki tara ne. Eh, akwai su ɗan bagon sha'aike, su ɗan gosha suna nan. Mun yi musu kyakkyawan shiri.
Gaskiya ne.
Muna so in Allah da a kakar bana ya zama a nan jihar Katsina ne ƙaramin yaro zai fara cin mashin a layin dambe.
Gaskiya ne.
Saboda akwai dambe da za mu in Allah ya yarda, akwai wani bawan Allah ubangidanmu da zai kawo mashin a saka. To in ya ba da mashin nan za mu zo mu sawa yaran.
Tabbas.
Ba wani babba da zai buga, iya su. Tunda manyan nan su za su ci kuɗaɗe. Duk da su ma za a ringa tsunkula musu ya 50, 40, 30 ana jewa musu.
To a ƙarshe sarki, su wannan yaran da ke tasowa, wani jan hankali za ka yi ga 'yan kallo domin su ƙara ƙarfafa masu gwiwa? Ka san an ce idan ba ɗan koyo gwani ƙarewa yake.
To alhamdulillah, kullum nukan ta faɗakarwa ga cewa za ka ga lokaci ma ina ce ma 'yan kallo ko na kudu ko arewa, in na ga yaron su mai hazaƙa zan ce a mai da kuɗi a can.
Tabbas.
A mai da kuɗi a guri kaza. Yaran nan sai da yaro ake yin babba.
Tabbas.
Su tsaya tsayin daka su taimaki yaran, kuma a kula da su akan tarbiyyarsu. A tsawata musu.
Gaskiya ne.
Dan kuɗin nan da ake ba su shine yaro zai tashi da ƙoshi da ƙarfi.
Kamar kullum bayani na, iya ƙungiya ba za mu iya riƙe ɗan dambe ba.
Gaskiya ne.
Sai da masu alheri. Masu alheri kuma ina kira gare su a daina zaɓe. Wanda yake da future da kariya, kuɗin da za ku bashi ba abu uku zai yi da shi: ya ci abinci, ya sai sutura, ya taimaka iyayensa.
Gaskiya ne.
Kuma in mai wani ɗan ringa kashe ko 200 ce ko uku yana ba malami ana mai roƙon Allah.
Gaskiya ne.
A je za a mai addu'a ya sadaka. Kaga duka abin da ya ci gaban sa ne. To su ma yaran nan a jajirce a ringa taimakon su kamar da ake taimakon yan dambe. Sannan kira na da kusan ga magana na ƙarshe, kowa ya ga abin da jihar Katsina ta yi, abin da muka zuba kuɗi muka kawo. Saboda wallahi ruwa da tsaki ko kyauta baya kawo ɗan dambe.
Gaskiya ne.
Sai ka zuba kuɗi.
Tabbas.
Yawwa, za mu fara damben nan daga sallah har zuwa kwanaki na gaba da sallah. Za a biya kuɗi ne ₦1,000 ne shiga wannan damben.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
A ƙarshe, wani fata kace ma 'yan kallon ka
To alhamdulillah, ina muku fata alkhairi da kyakkyawan zato. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah sa mu yi lafiya mu gama lafiya, a zo a yi kallo cikin inganci da cikin lumana.